Shirin Duniya Rumfar Kara. Duniya Rumfar Kara.
A cikin shirin na yanzu muna tafe da wasiƙar kuka ji an shigo mana da ita muna dab da katsin shirin.
Ko so kuke ku ce idan kayan ɗakin ku sun lallace, ɗebe su ake zuwa a yi tsofaffin daga gidanku a kawo muku sababbi? To mu yanzu mun ce a soke lefe, sabida irin wahalar da take kan matashi.
Su ma wajen karɓar haraji da aka ce a karɓi kashi 10%, ai kaga babu wata makaranta a jihar Kano, na faɗa na sake nanatawa, da ta taɓa ma biyan kashi 5 bisa 10 wannan.
Wallahi tallahi ba ku isa ba, sai kowa ya yi abin da ya dace. Ba za mu sauka daga wannan layin da muke ba, dole ne sai an ƙara mana kayan da ake kawowa a kan gara.
Do Allah ku biyo mu. Matakin farko dai shine yin sallama, domin ko duk baƙon da ya shigo babu sallama to ɓarawo ne. A dan haka, ni Aliyu Wali nake cewa, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, da fatan na same ku cikin ƙoshin lafiya da lumana. Sai ku jatta zama domin sauraron rahoton da ke makar a cikin shirin. Sai dai kafin hakan, bara mu fara karyawa da wannan saƙo domin ta alamta cewa kamar saɓizarci zami.
Amma ba bisa shashanci ba.
Sanin kowa ne cewa Kano ta shahara tatin batsa a fannin kasuwanci, kasancewar ta cibiyar kasuwanci a faɗin Afirka. Wannan ta sa gidan rediyo da talabijin na Mahasa ya sanya ɗaya daga cikin manufofinsa shine tallafawa 'yan kasuwa don samun damar isar da sakonninsu ga abokanan al'amuransu kamar tallace-tallace, filin cikiya da sanarwa, hani ko umarni da sauran shirye-shirye da suka shafi harkokin kasuwanci na kamfanoni, shaguna, ƙungiyoyi da ɗaiɗaikun jama'a. Ina 'yan kasuwar jihar Kano da kewaye, kai har ma da sauran jihohin Najeriya. Albishirin ku, fata na ku ce mini goro, hakan ku ya cimma ruwa. Domin kuwa ɗaya daga cikin masu kishin 'yan kasuwar jihar Kano ta Dabatun Giwa ya samar muku gidan rediyo da talabijin na Mahasa da ya zo da sabbin tsare-tsare a fannin kasuwanci kamar tallata kayanka, sana'o'inmu, hira da tattaunawa da 'yan kasuwannin duniya, kasuwancinmu a yau. Wani abin ban sha'awa shine yadda aka samar da ragi na musamman akan harkokin tallace-tallace. Bahaushe ya ce da rashin tayi akan bar araha. Kulla mu'amala da gidan rediyo da talabijin na Mahasa da ke plot mai lamba 19 kan titin Guda Abdullahi da ke Farm Center don isar da sakonnin kasuwancin ku nisan duniya. Kasancewar mu masu amfani da sabbin na'urorin zamani da duniyar yada labarai ke amfani da su. A gefe guda kuma mun tanadi ƙwararru kuma gogaggun ma'aikata da suke haba-haba da tarairayar abokanan harka. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a sashin ciniki da kasuwanci na gidan rediyo da talabijin na Mahasa akan lambobin waya kamar haka: 08095222500 ko 09122221000 ko kuma 08095222400 ko ta intanet info@muhasatbr.ng. Muhasa rediyo da talabijin, da Hausa muke magana, mita 92.3 a zangon FM, sai kun zo.
Kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau.
Madalla da KNTV, to ga mu mun shigo, ko ta ina za mu fara? Labarai ne kala-kala, sai kama rasa ta ina za ka somo. Najeriya ce wani irin juyin waina take yi, nema ma ake a kasa gane ina ta dosa, talaka kullum gurshiƙin kuka, na ina aka saka ina aka ajiye. Anya kuwa za mu kai labari a irin wannan gashin kuma? Ko da yake, mu ma talakawa muna da namu irin ɓara-ɓaran, mu fara gaya wa kanmu gaskiya, yau laifukanmu sun game duniya, zunubanmu sun kai yawan ruwan maliya, burinmu shine mu dai mu samu duniya, bayan duk mai cikakken imani ya san ba za ta ɗore ba. Mai sauraro, kaga daga shimfiɗar sallama, ina neman bigewa da wata daban. Lamarin rayuwar ne, in baka yi wasa ba sai ka ƙare da sambatu. Nema zancen nema ya mantar da ni, ashe taɗin duniya rumfar kara muke. To, amun afuwa, keburan da ake karɓa ne ba kyau. To kun ji takadirin ni asin da ake ciki. Allah dai ya samu dace. Mu koma taɗikan da muka guntso muku. Nan dai ga alƙawarin ci gaban labarin makarantu masu zaman kansu, can ga batun masu lefe shi ma na jira. To amma bara mu fara kauda batun makarantu masu zaman kansu domin talalaɓuwar da ilimin yake ciki abun babu kyau. A shirinmu da ya gabata, Kun fara jiyomar Baba Abubakar Umar, shugaban hukumar kula da makarantu masu zaman kansu har da na sa kai. Muka kuma barku da wata gaba da ya ce yanzu ita take mugunci masa tuwa ƙwarya. Ko da yake ya ce su zuba da su a gani. Wani lokaci ai dama da gagan ake barin biri yake rawa a gonar rama. Jiya dai mun ɗan baku wannan tabaka lashen.
Amma ɓangaren voluntary schools kusan zan ce kashi 10 ne bisa ɗari suka yi. Wayansu su ma suna ikirarin shekara 5 ko 10 ba su zo sun wannan abu ba. Kallon su nake yi.
Magana ce dai ta makarantun sa kai kuma, domin ya ce su na masu zaman kansu sun fara shiga taitayinsu, kuma ya ga hakan ƙwarai da gaske. Baba Umar, me tsokacinka kan makarantun na sa kai? Bara mu ba shi dama ya ɗebo ta, alabar shi sai mu ɗora masa da tambayoyin ɗauki tafa.
Alhamdulillah, yan private schools ina zaune lafiya da su yanzu. Ba za ka ce gaba ɗaya komai ka same shi ba, amma voluntary schools su ne wanda kunnan su yi zama na ƙashi, kuma ina tabbatar masa da cewar ƙofa ta a buɗe take, su zo su bi ka'idoji na gwamnati su zauna lafiya. Wannan karan ba mataki ne na mu je da sassafe mu rufe makaranta ba. Kullum abin da nake kallo, yaran da suke makarantar, ai da da sassafe muke zuwa mu garkame. Yanzu ai muka gane tunda ma hakan suke so a dinga yi, mu garkame yara, wa'yansu iyayensu sun tafi aiki. Kaga in sun tafi aka garkame makaranta aka kore su, akwai problem na security challenge. Kada a zo a ce gwamnatin jihar Kano ta jawo ana samun matsala na security. Saboda haka sai muka gane cewar in mun kai kotun ta, ai kotu ce za ta ce daga gobe kar a buɗe, kuma in mutum ya rena kotu ma san abin da zai biyo baya.
Ya kuma ɗora da cewa akwai tirsasawar da ake yi wa iyayen yara na siyan littattafai, kayan makaranta da sauransu. A nan ya ce su fa saurara.
Yadda suke tirsasa iyayen yara su ce sai an sai littafi, sai an sai uniform, sai sun biya wani extra charges na computer, sai sun biya curriculum wani fee sauransu. Duk irin wannan abubuwan mun ce a daina. Masu makarantu su gane cewa su ba book sellers ba ne. Akwai doka wadda ta ce in kana sai da littafin ma a karɓi haraji. Board of Internal Revenue sun san da wannan. Kar ka zo ka ce iyayen yara dole sai sun yi sai uniform. Wayan suna yin hikima su tafi su je su sa a musu uniform din ba a jihar Kano ba. To shikenan, kar ka siyo yadi ₦1,000 ka zo ka ce iyayen yara sai sun biya 15,000 ko 20.
Tunda an zo wannan gaba, to ma wai yaya tsarin karɓa haraji yake daga wajensu?
Su ma wajen karɓar haraji da aka ce a karɓi kashi 10 bisa ɗari, ai kaga babu wata makaranta a jihar Kano, na faɗa na sake nanatawa, da ta taɓa ma biyan kashi 5 bisa 10 wannan. Wato ita dokar ta yi ka karɓi haraji based on justice, fairness, equity and ability to pay. Saboda ka kai in muka kalle ka akan wannan gwadaban, to kai kuma yasa ba za ka kalli iyayen yara ba? Amma abin da yasa wannan karan muka ce za mu ɗan ɗaga kafa, kowa ya sani gwamnatin tarayya ta ce ta ƙara albashi, wanda waɗansu jihohin ma sun fara gudanarwa. Na kuma tabbatar a jihar Kano, mai girma gwamnan jihar Kano ya kafa kwamiti domin a ba shi shawara akan yadda za a tabbatar da an kafa ko an gudanar da wannan albashi na 70,000.
Comrade Baba Umar, a cikin dokar da ta kafa hukumar taku ta shekarar 2024, ko akwai wata sadara irin ta idan mutum ya kafa kamfani dole a bawa 'yan jiha ko 'yan yankin fifiko, duba da cewa wasu makarantun ba ma na 'yan Kano ba ne, idan ka yi sai ka tarar rabin ma'aikatan na ganin dama aka ɗauka.
Wannan ɓangaren ma shi ya fi bani takaici. Makarantun nan kusan kashi 67 ba 'yan jiha ba ne. Ba mu ce jihar Kano ba ta kowa bace, amma su 'yan jihar Kano, na sha faɗa, me isa ba za su kishi su zo su buɗe irin wannan makarantun ba? Amma wani zai zo yi maka ikirari cewar ai shi shekararsa 10 ko 15 bai ma zo ya yi mu'amala da gidan ba, amma zai koma ta wani ɓangare.
Me zai yi a wannan ɓangaren? Amsar mai sauraro ka bi ni bashi a shiri na gaba. A nan kuma Balaraba Abdullahi Kiru, daraktan yaɗa labarai da wayar da kan al'umma kan ilimin, na cewa.
Gwamnatin jihar Kano ta sanya ranar Lahadi 15 ga watan Satumba na shekara ta 2024 a matsayin ranar da ɗaliban makarantun kwana na firamare da na gaba da firamare na gwamnati da masu zaman kansu za su koma don fara gudanar da karatu na farkon zangon shekara ta 2024 da shekara ta 2025. Ɗaliban da ke makarantun jeka kuwa za su koma a ranar Litinin 16 ga watan Satumba na shekara ta 2024.
Masha Allah.
Kuma mun yi alkawari in Allah ya yarda sai mun samar da ababen zama, tebura, bencina, ba ma na ɗalibai ba, har ma na malaman gaba ɗaya sai mun samar da, musamman saboda sabon yanayin shiga karatu na wannan shekarar zai fara wannan Satumba mai zuwa.
Muna nan makale da wannan gaba, za kuma mu soma ninkaya a farfajiyar ilimin wajen ɗauko na'uranmu ta hangen nesa domin ƙyallaro abubuwan da za su yi in an koma. Allah ya ba mu rai da lafiya.
Yanzu kuma sai batun yadda ina dalili da na san idan ka shiga ƙwaryar cikin gari ko ƙauyuka sai ka tara kusan kowane gida yana da soraye. Eh, soro wasu biyu, wasu uku, wasu huɗu, kai wasu ma idan ka fara ƙirgawa sai ka sare baka gama ba. In buga maka misalin ire-iren sun, ai ka san gidan mai martaba sarki na Ƙofar Kudu da ke nan Kano ko? Soraye nawa ne za ka iya samu a gidan? Ga wanda ya san gidan kuma ya shiga, na san ya san zai ci rututu ne. Ga wanda bai taɓa kuma shiga ba, ya je ya fara ƙirgawa tun daga Ƙofar Kudu ya dangane har Ƙofar Ƙwaro, guda nawa ne zai iya tarawa. To mu ɗauko muhallin shahidin labarin ga tambaya. Shin me yasa ake yin gidaje da soraye? Ina alfanun hakan? Akwai wani sirrin hakan ne? Ko maginan ne ba su da ilimin yi musu get, wato gwari-gwari ƙyaure mai zugewa ko mai murginawa?
Wato wali munan ƙasa Hausa da wani yanki na Afirka na yamma, al'adar gidajen mu nan suraye, amma ga soro a gida ƙwaya ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, fiye da haka. To harka ce ta isa da tumbatsa da ƙasaita. Shi wannan surayen ai shine kamar falo fannin ƙasashen Turai. Kowa iya darajarsa iya kimarsa, wanda za a je a sauran farko, soro na biyu, soro na uku, soro na huɗu, soro na biyar. Ai menene sauran? Ai falo kenan a zamanance. To yanzu kuma zamani da ya zo da sauyi, mafi akasari sarakuna da 'ya'yan sarakuna yanzu duk 'yan boko ne, an ji an yi mu'amala da turan yamma. To kaga sai suke zana gidan a zagaye, a gini a tsakiya, kaga an kwafo na sarawa kenan. Ai falo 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 a ciki, kuma a sa gate da mai gadi. Sabanin sauran ƙabilunmu na nan ƙasa Hausa da wani yanki na Arabian wanda a'a su ba haka suke na tsarin al'adar ba. Wannan shine a taƙaice, da fatan kuma ka gamsu.
Ƙwarai da gaske, ba ma iya ni kaɗai ba har da mai sauraro. Falaki Muhammad Gamba kenan, masanin tarihi da bibiyar sanan Kano. A nan kuma cece kuce ya fara ɓarkewa tsakanin maza da mata, shashin ‘yan asoke lefe da kuma ayi lefen dole. Mai sauraro, ka san daidai yadda muka somo a jiya, inda muka alƙawarta maka jin martanin maza da mata ke ƙalubalantar an dame su waya soke lefe. Me yasa masu faɗin hakan da rajinsa ba sa gwamawa da ita ma gara da kayan ɗaki a soke su? Bara mu fara da jin ra'ayoyin wasu mazan domin jin inda suka dusa. Alabarshi su matan su ji yaya za su karɓi zancen, wanda da ita za mu yi amfani mu ji yadda matan za su yi musu kallo. Na adalci ne ko akasin haka, ko ma dai wacce ce, mu je zuwa.
Amma gaskiya mata, wannan zancen ma da kuke gaya wa mutane kuna faɗar san ranku. Ai ba za ka taɓa haɗa lefe da gara ko kayan ɗaki ba. Idan ka haɗa lefe, aƙalla ba a kasara ba, saurayi kafin ya kawo wannan lefen zai je iso akwatu. Aƙalla yanzu akwatu ana kawo muku guda uku, kuma kowace akwatu yanzu kuɗinta yana kawa ne daga 30 40 iya tsuranta ita akwatu. To za a zubo muku kaya, takalma, mayukan shafawa, kayan kwalliya da sauran ɗinke-ɗinken su leshi, su atamfa da sauran abubuwa. In aka zubo muku a wannan akwatin guda uku aka kawo muku, akalla ba a kasara ba naira nawa ake kashe akan wannan lefen naku? Kuke so za ku haɗa gara da lefe, cewa wai idan maza za su ce a soke lefe, to kuma wai za ku iya cewa a soke kayan ɗaki, a soke gara. To shikenan, kayan ɗakin gaba ɗaya nawa kuke kashewa a kayan ɗaki? Ballantana a zo kan gara, gaba ɗaya wata nawa zai ma a matsayin ka na mai gida? To amma shi wancan kayan lefe fa shekara nawa zaki kina amfani da shi? Kuma yanzu wannan kayan ɗaki idan ya samu matsala, mai gida fa shi zai ɗauko mai gyara ko shi ya cire kuɗi a jikinsa ya gyara da kansa. Ko so kuke ku ce idan kayan ɗakin ku sun lallace, ɗebe su ake zuwa a yi tsofaffin daga gidanku a kawo muku sababbi ko yaya? Sannan garar ma ai a yanzu kuna gani an kawo garan nan da yawan ku wasu suna gayyato ƙawaye ne da sauran mutane a zo a ci wannan, a dafa wannan, a dafa wannan, duk a haka yanzu kusan kayan garar naku yake karewa. To mu yanzu mun ce a soke lefe, sabida irin wahalar da take kan matashi idan zai haɗa lefe ta fita kayan gara da kayan ɗaki. Mu yanzu mun ce a soke lefe, kuma barin gara gare ku da kayan ɗaki dole ne, amma mu a soke lefe.
Shi ko wani zakakurin tuzurin amma mai niyya, harshensa biye a zancen nan.
Kuma wani abu ne da yake bani mamaki, sha'anin mata Za ku dinga magana wai soke gara a sa lefe. To wai da kuke magana garan nan, ku fa kusan abubuwan da za a sa akwatunan da za a kawo lefen nan, ku za ku ce a sa muku kaza, a sa kaza, a yi. Duk namiji zai yi muku wannan, amma ku sai a idan ku yana kan gara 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 gara. Da ana iya kawo garar da za a iya shekara ɗaya, shekara ɗaya da wani abu ma kuna cin gara. Amma yanzu ba na jin akwai namijin da za a kai wa gara wadda za ta iya masa wata 6 a gida. Kuma garan nan su suke cinyewa? Ku ne da ƙawayen ku mata, su in sun zo sai kun yi bajinta, sai kun yi waye ne, ku je ku ta dafa dafan abincin ku abubuwa, gara a nan take tafiya. Saboda haka gara ya kamata a faɗaɗa ta ma, in buhu 3 ake yi a kawo buhu 7 ko a kawo buhu 5, ba laifi ba ne. Saboda haka ni ban ga wani abu da za a ce wai a jeje kaka dawo a kama game da wai gara ba. Gara ta zama dole, ta zama wajibi, ya kamata a sa gara a ƙara akan abin da ake yi. Saboda haka bai kamata a ce wai har mata ma za su buɗe baki su ce wani abu wai a game da gara. Ku da an magana sai ku ce eh a ƙara lefe a soke gara. Dan me? Waye faɗa miki? Wallahi tallahi ba ku isa ba, sai kowa ya yi abin da ya dace. Ba za mu sauka daga wannan layin da muke ba, dole ne sai an ƙara mana kayan da ake kawowa a kan gara. Kuma wani abu ne da yake bani mamaki, sha'anin mata, za ku dinga magana wai soke gara a sa lefe. To wai da kuke magana garan nan, ku fa kusan abubuwan da za a sa akwatunan da za a kawo lefen nan, ku za ku ce a sa muku kaza, a sa kaza, a yi. Duk namiji zai yi muku wannan, amma ku sai a idan ku yana kan gara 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 gara. Da ana iya kawo garar da za a iya shekara ɗaya, shekara ɗaya da wani abu ma kuna cin gara. Amma yanzu ba na jin akwai namijin da za a kai wa gara wadda za ta iya masa wata 6 a gida. Kuma garan nan su suke cinyewa? Ku ne da ƙawayen ku mata, su in sun zo sai kun yi bajinta, sai kun yi waye ne, ku je ku ta dafa dafan abincin ku abubuwa, gara a nan take tafiya. Saboda haka gara ya kamata a faɗaɗa ta ma, in buhu 3 ake yi a kawo buhu 7 ko a kawo buhu 5, ba laifi ba ne. Saboda haka ni ban ga wani abu da za a ce wai a jeje kaka dawo a kama game da wai gara ba. Gara ta zama dole, ta zama wajibi, ya kamata a sa gara a ƙara akan abin da ake yi. Saboda haka bai kamata a ce wai har mata ma za su buɗe baki su ce wani abu wai a game da gara. Ku da an magana sai ku ce eh a ƙara lefe a soke gara. Dan me? Waye faɗa miki? Wallahi tallahi ba ku isa ba, sai kowa ya yi abin da ya dace. Ba za mu sauka daga wannan layin da muke ba, dole ne sai an ƙara mana kayan da ake kawowa a kan gara.
Mata, kun dai ji abin da suka hakaito, kuma muna nan tafa wurinku domin yi wa batutuwan nasu alƙalanci.
Bahaushe.
A'a, namijin Bahaushe dai.
Namijin Bahaushe.
A'a, matar Bahaushe dai. Matar Bahaushe.
A'a, namijin Bahaushe dai.
Namijin Bahaushe.
A'a, matar Bahaushe dai.
Kafin mu je ga wasiƙar ta rikito mana, jiya muna tsaka da yin wannan shiri. Ina gaba na fara sada ku da Zubaida Abubakar Ahmad, inda za ta shigo mana ɗauke da fannin nan nata na lafiya.
In gaishe ki lahiya uwar jiki, babu mai hushi da ke.
Ba a kurɓa ruwa.
Sai da lahiya uwar jiki.
Kaso 60% na jikin namiji ruwa ne zalla, inda mata kuma kaso 55 na jikinsu su ma ruwa ne. Don haka wannan yana nuna cewa fiye da rabin jikin ɗan adam ruwa ne. Saboda haka da zaran babu wannan ruwan a jikin ɗan adam, to lallai babu ɗan adam, domin kuwa a kullum ruwa na fita daga jikinmu idan muka je yin fitsari, bayan gida ko ta hanyar gumi, kai har ma yayin da muka yi numfashi. Masana kiwon lafiya a fannin ingantaccen abinci, wato dietitians ko nutritionists, sun tabbatar da cewa rashin shan ruwa akai zai iya illatar da lafiyar mu ta hanyoyi daban-daban. Na farko, zai iya haddasa wa mutum cutar sanyin fitsari, urinary tract infection. Na biyu kuma, zai iya haddasa wa mutum cutar tsakuwar koda, wato kidney stone, wanda hakan ke sa wa mutum ya riƙa yin ciwon ciki mai zafi tare da yin fitsarin jini da sauran wasu matsaloli da dama. Na uku, sakamakon sakacin yawan shan ruwa, hakan na sawa mutum ya riƙa shan wuya wajen yin bayan gida, wanda hakan kan jawo matsalar basir da makamantansu. Don haka ya zama wajibi mu kula da shan ruwa yadda ya kamata domin kaucewa kamuwa da ire-iren waɗannan cututtuka, kamar yadda a koda yaushe likitoci suke ƙoƙarin faɗakarwa tare da jan hankalinmu da ku riƙa yawaita shan ruwa. Da fatan za mu kiyaye. Wali Gare ka.
In gaishe ki lahiya uwar jiki, babu mai hushi da ke.
Amma a kurɓa ruwa.
Sai da lahiya uwar jiki.
An yaba da aikin mitagon suna. A jiya ne dai muna dab da katsan wannan shiri, sai muka ji ana ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin da muke gabatar da shirye-shiryenmu, wanda haramun ne a ƙwanƙwasa saboda kauce ƙa'ida ce ta aikin jarida. Sai abin ya bani mamaki na ganin jakadanmu ne da kansa da masaniyarsa ke ƙwanƙwashen. Sai hakan ya zama mun ba wai zaƙin zaƙa fere, namiji da fere ka bewa tsakar gida kuma da ranar Allah. Hakan dai ta sa na ɗan katse na ce masa, ya jakada, menene? Sai ya ce, wasiƙa ce aka kawo ta, kuma wanda ya kawo gaba ɗaya ƙunshe kansa da wani rawani, banda ƙwayar idanunsa babu abin da za ka iya gani gare ka gane shi, a hanya ma har ka shaida shi. Ya ce a kawo wa shirin Rumfar Kara tare da magiyar a yi wa Allah a yi wa ma'aiki a karanta masa ita domin cike take da al'ajabi da gane mana hanya. To ga ta a gaban teburin namu, bara mu ɗauko ta mu duba abin da ta ƙunsa. Wasiƙar ta fara da cewa, bayan duk gaisuwa mai albarka da fatan kuna lafiya. Hakika ina taya wannan kafa ta ku ta Muhasa Rediyo da ta kallo fatan samun nasara da ci gaba mai ɗorewa. Hakika shirin nan naku tun sanda kuka somo shi nake ta Allah Allah na kawo ziyara, domin ni babu abin da ya fara jan hankali na irin sunan da kuka raɗa masa, Duniya Rumfar Kara. Ƙwarai kuwa duniya rumfar kara ce kuwa, ita dai dama rumfar kara ai ba a yi mata miƙa, idan kuwa kai kunnen ƙashi to la shakka za ta ruguzo maka. Mai sauraro, a wasiƙar sai ya saki hannu ya ce, na manta ban ma gabatar da kaina ba, na shiga zumuɗin yi wa tashar taku fatan alkhairi. To amma dai idan na yaba mata ai ta cancanci hakan ne, domin shugabanta mamallakinta ai ɗan ƙwarai ne, farin tuwo ne daga farar tukunya, kar dai na tsawaita da zance. Allah dai ya kai rahama kushewar hakimin Hadeja, dattijan ƙwarai kuma masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya kuma sakin layi a wasiƙar tasa ya ce, ni mutum ne kamar kowa, musulmi ɗan ƙwarai, sunana dai na Muncika, amma ina ga saboda shekaruna sun ja, furfura ta baibaye ni, iyaye da kakannina duk ‘'yan daular Fulata Barna ne, an fi kira na da man na Muncika, ba fa malam ba ne, domin ni almajiri ne. Wasiƙar ta mai nuni ce ga hannunka mai sanda da zummar an karar da mahukunta da sauran jama'a. Hakika na so na ringa janye bakina daga wasu lamura na al'umma, kasancewar jiya ba yau ba, ga kuma yaran zamani ba su san komai ba, amma jira kawai suke, ka yi magana su saka maka kwandon rashin ta ido, amma gudun fargabar abin da za a ce ɗin ba zai hana ni tofa albarkacin bakina ba. Malamin cika ya ce, babban abin da ya ja hankalina har ta kai na tsuguna na rubuto muku wannan wasiƙa shine batun halin da ake ciki a ƙasar nan, musamman wannan yanki na arewa, inda ayyukan fitinannin can kuma tsagerin ɓarayin shanu da suka koyi garkuwa da mutane, ga kuma uwa uba nanataccen talauci da ya zama ruwan dare a yankin. Duka waɗannan bayan su yanzu kuma ga ƙarin matsaloli. Na Muncika ya ƙara sakin dogon layi ya ce, wajibi ne fa mahukunta a wannan yanki su haɗa kai su kuma farka daga bacci, domin baya ga waɗannan fitinannu da na lissafa da suke damun wannan yanki, yanzu kuma ga ƙarancin abinci da tsananin tsadarsa sakamakon janye tallafin man fetur da aka yi sun haɗu sun maguza al'ummar wannan yanki na arewa. Duk mutumin da ke zaune a wannan yanki dole ya dawo cikin hayyacinsa dangane da yadda abubuwa kullum ke ƙara taɓarɓarewa. Abinci fa yanzu yana gagarin mutane, lissafi kuma ya ƙwace wa mahukunta. Galiban ko daga ma'aikata idan za ka ƙirga albashinsu na wata guda, ka ƙalailace shi, sai ka ga da wuya ya musu mako guda bai ƙare ba. Na san ko a yanzu idan za ku gwada yin lissafi za ku gano gaskiya a wannan batu. Mahukunta sun janye tallafin mai, farashin kayan abinci ya ninka a sakamakon hakan, amma kuma maimakon a fito da tsarin sauƙaƙawa, kullum sai kaga an fito da wasu tsare-tsare da za su iya ƙara jefa talaka cikin tashin hankali. Kalli fa ba jimawa da janye tallafin fetur, sai kuma gashi an fito da tsarin ƙarin kuɗin jami'o'i. Allah ne kaɗai ya san gobe wata tsirfa za a kawo wacce za ta ƙara ƙuntata wa talaka. Yanzu haka kuma na san mai sauraro yawan mutanen da ke muku maula sun ƙaru, mutanen da ke wayar gari babu abinci kullum yawan su ƙaruwa yake. Ma mun cika a salon wasiƙar ta sai ya ɗora da buga tambayar.
Shin wai ina ‘yan majalisa ne da aka zaɓe ku da sunan za ku kawo sauƙi ga talakan da suka zaɓe ku? Mai sauraro, yau a nan zan gimtse wannan wasiƙa tawa, sai a gaba alabar shi na ɗora, domin na lura azabar kullum ƙaruwa take yi, lamura kullum ƙara rikicewa suke yi, sai dai kawai addu'a da dagewa wajen ganin hankalin shugabanninmu ya dawo jikinsu. Haza wasalam, huta lafiya, ni ne naku, Man na Muncika daga daular Fulata Barno. Wanda kuma da hakan ne za mu tattara mu rufe shirin, sai kuma wani lokacin idan Allah ya amince mun sake dawowa. A madadin jagoran shirin Sani Abdulrazak Darma da dukkan waɗanda suke tallafe feniya domin shirin ya zo gare ku, Kamilu Nasir Kabara shine ya saita magana isin, shine ya saita min magana isin ɗaukar sautin. Ni kuma Aliyu Wali cewa aka yi na shirya sana na gabatar da muryata, nake fatan alheri a gare mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.